Akwai wanda yake amalu amali ahlin nari hatta la yakunu bainahu wa bainaha illa zira fa yasbiqu alaihi alkitabu wa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhuluha. Saboda haka wanda duk kun kaji ya ce wali ne dan abin nan ne, dan tsere ne, in ya mutane sun tashi gudu. Eh? Ba su, waɗanda ba su sabo ƙoƙarin su tsaya su a khas.
Kamar masu fita mu dawo.
To su ne amu. Eh? Eh, akwai, ba su karewa. A'a, annabi ya ci abinci balle wali. Eh? Ba shi ga Isa alaihi salam da shi da uwarshi an ce kana ya kula ni ta. Ka gane? Eh? Ina ga Allah kullum sai ya bi abin da annabi ya zo da shi. Shi wali shine walitaka. Wanda ya ce ya samu wani abu Allah ya bashi. Yanzu ma zamanin annabi da an kace shine ƙarshen nubuwa. To duk wanda ya ce ya samu wani hukunci Allah ya bashi ya zan kafiri.
Malam, ina ake samun shugabannin waliyai da shauransu har su
Duk wannan ƙaƙawa ne, ba shine theosophy ba.
Shi ne an yi magana, shi ‘yan damfara ne.
‘Yan damfara ne.
Lahumul bushra.
Sun wasafa faƙala.
Lahumul bushra.
Lahumul bushra fil hayatid dunya.
البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
To su waliyai waɗanda an na ƙwarai, lahumul bushra, suna da bushara fil hayatid dunya, nan rayuwa ta duniya suna da bushara na cewa su mutanen kirki ne. Fassara fi hadithin sahihin, wannan bushara an fassara ta ga wani hadisi wanda yake sahahu Hakim. Hakim ya ce hadisi ne ingantacce, bir ru'ya as-salihah yaraha ar-rajulu aw tura lahu. Wato mafalki mai kyawu mutum ya gan shi cikin wata ni'ima ta Allah ko a ganan masa. Wannan shine bushara. A ce mun gan shi cikin hali mai kyawu. Kun gane? Wa fi hadisin, ya to cikin hadisi an Abi Zarin, wanda an karwato daga Abi Zarin, qala qila li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an ce ma manzon Allah, ara'aita rajula ya'malu al-amala min al-khair, ya manzon Allah ka ba mu labari mutum ya dora wani aiki na alheri, wa yahmiduhu an-nasu alaihi, shi mutane na yabon sa cewa ne mutumin kirki ne, yayi kaza yayi kaza. Qala tilka ajil bushral mu'mini, ya ce to wannan wato bushara ce wadda an kai masa mumini ne, wato shine mai gaugawa bushara mumini wanda an kace lahumul bushara fil hayatid dunya.
Gaggawa.
Eh, mai gaugawa ce. Akhrajahu Muslim, Muslim ya hidda wannan hadisi. Qala Shaykh Muhyiddin An-Nawawi, qala al-ulama ma'ana hadhihi al-bushara, abin da ake nuhi da wannan bushara al-mu'ajjalatu lahu bil khair, mu'ajjalatu lahu bil khair, wadda ke tana gaugawa, tana yin gaugawa da cewa yana da alheri. Wa hiya dalilul bushra al-mu'akhkhara, wato kuma wannan ita ce hujja ta cewa yana da wata bushara wadda an ka jinkirta ta lahira. Wato in ka ji mutane na yabo, kun ga akwai wani hadisi da ke cewa wanda kun ka yaba, wato abin nan, wannan abin aljanna ta tabbata gare shi, wanda kun ka zaga, wato wuta ta tabbata gare shi. Bi qawli bushrakum al-yawma jannatun tajri, wato Allah ce abin da bushara ku waliyai yau, wato gidajen aljanna tajri min tahtiha al-anhar ko, wato na kenan ta ƙarshe, bushara ta ƙarshe. Wa hadhihi al-bushra, wato wannan bushara al-mu'ajjala wadda ake gaugawa da ita, dalilun ala ridallahi wa mahabbatihi lahu, ita hujja na cewa wannan Allah na son shi, kuma abin nan Allah ya yarda da shi. Wa tahbibihi ila al-khalqi, kuma ya sa mutane su so shi suna cewa wani mutumin ƙwarai ne. Kama kala, kamar yadda ya ce, thumma yudau lahu al-qabul, bayan haka nan a sa masa karɓa fil ardi, cikin ƙasa, kowa ya yarda da maganar shi.
Kama qala rasul.
Kama kala rasul, wato kenan a sa mai abin nan mutane su yarda da shi. Wa qala Zuhuri wa Qatada, Zuhuri da Qatada sun ce fi tafsiril bushra hiya nuzulul mala'ikati bil bushra min Allah inda al-maut. Akwai wani abu, kun akwai wata aya da an ka ce ta tanzalu alaihim wal mala'ikatu Allah khawfun alaihim inna an Allah takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya, mu ne masoyanku wato ga rayuwa ta duniya da lahira. Kamin mutum ya mutu Mala'iku ke zakuwa su yi mai wannan bushara. Wa yadullu alaihi qawluhu ta'ala tatanazzalu alaihimul mala'ika, wato mala'iku na sauka ga waɗanda an mutanen kirki wato lokacin mutuwa, sai a ce Allah ta khafu wala tahzanu, kada ku ji tsoro, kada ku yi bakin ciki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ku yi bushara da aljanna wadda kun kaza ana muku wa'adi da ita. Wa tujadu aqwalun ghairu ma zikira, akwai wasu maganganu waɗanda yake ba ambata ba, wa kulluha tadkhulu fi ma'ana, amma dukan su ba su saba ma'anar wannan da anka faɗa ba. Kun gane ko? Walhamdulillahi rabbil alamin. Kun gane abin da awwali? To kan wani ya koma yaudara ku dan dan fara. Wa fil akhirah.
Su masu maganar waliyan nan sun ce kai baka san waliyai ba.
To ni ban sani ba, amma Allah ya sani, don haka yake karantar da mu. Wa fil akhirah, kuma abin nan suna da bushara a lahira bil jannati, da shiga aljanna, bi thawabi, samun lada. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce radiyallahu anhu, al bushra fi dunya inda al mauti, wato bushara a duniya lokacin mutuwa, ta tihimul mala'ika, mala'iku suna zo musu bil busharati, da bushara. Wa fil akhirati, abin da bushara ga lahira, inda khuruji nafsil mu'min, lokacin da ran mu'mini ya fita, tu'raju biha ila Allah, wato da mutum rai ne ya fita daga jikinsa sai a taka da ran nan zuwa sama. Wa tubashiruhu bi ridwanillahi, kuma mala'iku su mai bushara da cewa ya shiga cikin yarda Allah. Wa qala al-Hasan, Hasan ya ce hiya ma bashara Allah bihi al-mu'min, shine abin da Allah ya wa musulmi mu'minai bushara da shi fi kitabi, cikin littafin sa, min jannati, na shiga aljanna ko wa karimi thawabin, da lada ta karimci. Intaha. Ko faman dakhala fi wilayati Allah, duk wanda ya shiga cikin walicin Allah, fa inna Allah kafi, to Allah shine mai isan shi, wa Nasiru, shine mai taimakon sa. La tabdila li kalimatillah, kuma babu musanyawa ga kalmomin Ubangiji. La khulfa li mawa'idihi, babu saɓani ga abin da in kai zai ka tsaya ga Allah, wanda ya ce zai kashe kashi zai fara mutuwa gaba gare ka. Zalikal mazkuru min bisharati, wannan abu da anka ambata na bushara li awliya illa, ga masoyan Allah, huwa al-fawzul azim, shine babban rabo wanda an mai girma, li'annahu la khawfun, don babu wani tsoro gare su, wala huznun, babu wani bakin ciki ba da hu bayan sa. Qad zakara Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ambaci awliya'ahu, masoyan waliyansa, fi hibzihi wa nasrihi, kullum Allah na cikin tsaron su da taimakon su. La khawfun alaihim, ba tsoro gare su, wala huznun, ba bakin ciki. Thumma annabi sallallahu alaihi wasallama akramu waliyin ala Allah, annabi shine mai girma min sa'ir awliya'i, daga sauran waliyai duka. Fa ha huwa mursalun ila al-mushrikina wal kufar, gashi annabi an aiko shi zuwa ga kafirai da masu shirki, ashabi amwalin, masu dukiyoyi, wa auladin, da ƴaƴa, wasu dadatin da abin nan lokacin da an ka aiko shi ba ya iske mutane ba, wato an aiko shi da suna da tattali na abin nan madiyya, wato na kayan fada, zahiratan, waɗanda ke bayyanannu, yuwajihunahu bil istihza'i, da ya kware musu wa'azi, ga su da tattali, ga su da dukiya, ga su da makamai, duk gaba ɗaya sun fuskance shi wato da fada don su kashe shi, ko wata kadhibi, da ƙaryatawa. Fa qala Allahu lahu, sai Allah ya ce masa wala yahzunka qawluhum.
ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
To Allah ya ce ma annabi la yahzunka qawluhum, kada magana su ta bata ma rai, qauluhum laka, da sun kace lastu mursal, kai ba manzo ba ne, wa gairuhu, da wani magana da irin wanda sun kai ta yi. Innal izzata lillahi jami'an, wato izza ƙarhi ga Allah yake gaba ɗai, wa huwa sami, kuma Allah shine mai ji ga maganar da ake yi, al alim, kuma masani da halayen mutane duka. Wal kuffaru laysa lahum min al izzati shay'un, kafirai masu son su yi faɗa da gaskiya ba su da izza ko guntuwa. Kun gane, ba su da wani ƙarfi. Fala yu'athiru kalamu, don haka magana su ba ta da wani tasiri alaika gare ka, don sun yi maganganu duka wannan bai cutar ka da komi. Walaysa lahum sam'un, ba su da ji, wala ilmun, ba su da ilmi, hatta yasma'u, har su ji, aw ya'lamu, ko su san ma a'adda Allahu, abin da Allah ya tattali lihi ma ta don tsare ka, wato tsare ka minhum, da gare su. Summa barhana ala zalika fa qala, ga dalili, ga hujja, ala.
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
To ku saurara. Inna lillahi ko ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ardi, duk mutum mai hankali ko wani abu mai hankali, wato mala'iku da mutane da aljannu, ba su ne man ba, waɗanda adda hankali cikin samai da ƙasa, to bayan Allah ne. Min al'uqala, duk abidan bayan Allah ne, wa mulkan kuma mallaka shi ne, wa khalqan kuma halitta shi ne. Wa ghairul aqil fihima min babi aula. To in ya zan masu hankali an ce bayi ne, to waɗanda ba su da hankali fa, kamar tsuntsaye da abin nan dabbobi da ƙasa kanta da menene da abin nan haske da duhu, min babu aula fi adamil ishtiraki ma Allah fi izzati. Ashe kenan duk abin da ba Allah ba bai tarewa da Allah ba ga izza, shi ɗaya adda izza, shi ɗaya adda ƙarfi. Kun gane ko? In ka so shi da wannan ƙarfi zai tsare ka. Wa ma yattabi'u alladhina min duni ko yad'una min dunillahi shuraka, kuma waɗannan da suke kira don suna bauta musu min dunillahi, wanda ba Allah ba, wanda suke kira su masu bauta ma Allah, suna cewa su ne abokan tarewa gare shi, wato ba su abin nan, ba su bin komai alal haqiqati, wato ko sun bi su ba bi ne na gaskiya ba. Ai al asnam allati yattabi'una, wato gumakan da suke bi, laysa bi sharikatin lahu, ba zan masu tarewa da Allah ba. Au laysa lahum ma Allahi shirkatun, ba su da tarewa ga Allah ga komi. Duk wanda an ka bauta ma, ko mutum ne ko aljani ne ko abin nan mala'iki ne, to bai da shirka da Allah ga izza, ga komi, abin nan komi na Allah ne, shi ma kansa bawan ne. In yattabi'una illa dhanna, masu bin wani abu wanda ba Allah ba, ba su bin komi sai zato. Ai dhannahum alihatun tashfa'ulun, suna tsammanin wai waɗannan da suke bauta ma suna ceton su, ba shi ɗaya sa ba. Wa in hum illa yakharsun, ba komi suke ba sai kiri faɗi, ka kaddara ka faɗi, shine kharasa, ya kirdado ya faɗa. Duk abin da suke faɗa kiri faɗi ne. Ai yakadibuna, suna ƙarya fi dalika ga haka nan. Summa barhana ala qawlihi wa huwa samiul alim bi qawlihi ta'ala, ga ba Allah ya ce shine mai ji shine mai gani ba, ga hujja nan tafi. Ci gaba.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
To Allah huwa allazi ja'alakum al-layla, Allah ne ya sanya muku dare, litaskunu fihi, don ku zauna ku natsu ciki, ku yi bacci ku huta, ko ba haka ba? Wannan hara mubsiran, sannan kuma ya sa muku rana ta san ku yi gani don ku tashi zuwa neman abinci. Wato isnadal ibsari, wato shi zan madogarar gani ilan nahari, wato ya jingina isnad ibsari ilan nahari da an ka sa wato abin nan gani, an ka jingina shi ga rana, an ce rana za ta samu sirran ta sa ku gani, li'annahu yusar fihi, majazi ne, majazun li'annahu yusar fihi, wai ba ita ranar ake sa gani ba, kuma abin da an naharu ba shamsu ba, rana shamsu abin nan gudan, amma daga hitowar alhijiri zuwa faduwar rana shi ake ce nahar, shi ake in shine nahar yini, daga faduwar rana zuwa hitowar alhijiri shi ake ce malai. Kun gane? To wannan Allah ɗaya ke yin su. Kun gane ko? To inda fi dalikal ayatin, ga wannan wato abin da ya muku ranan nan da watan nan don ku nemi abinci kuma ku huta, akwai ayoyi dilalatu, akwai abubuwa masu nunawa alan firadihi ta'ala bil izzati, na cewa Allah shi ɗaya adda izza, shi ɗaya adda ƙarfi, shi ɗaya ke yin waɗannan abubuwa. Wa sam'i wal ilmi, kuma shi ɗaya adda ji haƙiƙatan, kuma shi ɗaya adda ilmi haƙiƙatan. Amma wasu wane ke ganewa? Liqaumin yasma'un, ga mutane waɗanda ke ji sama'a tadabburin, in sun ji su saurara su yi tunani, wata alin da wa'astuwa. Wa sami'u ya'rifu anna alladhi khalaqa lahu sam'a lahu sam'un wa ilmun. Duk wanda yake yana ji ya saurara ya ji magana, ya san ba shi yawa kan sauraren nan ba, akwai wanda ya yi masa. Shi wanda ya yi nan yana yiwa bai da iko, yana yiwa bai da ilmi. Kun gane? To ci gaba.
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Wa qalu, kuma su kafirai suke cewa ittakhadha Allahu walada, sun ce Allah ya riƙe da, wato kamar yadda abin nan mala'iku ƴaƴan Allah ne inda mushrikil arab, ga kafiran larabawa su ce mala'iku ƴaƴan Allah mata. Wa Uzairan inda Yahud, Yahuda suna cewa Uzair ibn Allah. Wa Isa inda Nasara, Kiristoci na cewa Isa dan Allah. Ko liya'buduhum, don su bauta masa, su bauta musu ma'ahu tare da Allah. Li'anna imnan yushariku abahu, domin da yayi tarewa da uba fi jami'il wujuhi, ga dukan abin nan, ga dukan hanyoyi, fuskoki. Wa fil izzati, haka nan kuma tunda yana da izza, dan sama yana da izza kenan. Ko qala ta'ala lahum, sai Allah ya ce masa subhana, Allah ya tsarkaka daga wannan magana da suke yi, ya tsarkaka daga samun da. Huwal gani, shine wadatacce an kulli ahadin, ba bai buƙata ga kowa. Wa inna ma yatlubul waladu man yahtaju ilayhi, wanda ke buƙata ga da ya yi rauni a dashi yau mai aiki kawo masa, ko ya mutu ya bar a gada, shi ɗaya ke buƙatar ɗa. Kun gane ko? Lahu ma fis samawati ma fil ardi, Allah shi adda abin da duk a cikin samai kuma shi adda abin da a cikin ƙasa, mulkan mallaka shi wa khalqan shi ya halitta su abidan kuma bayan sa ne. Ko motsi ba su yi sai ya so. Wala yusharikuhu shay'un minhum, saboda haka ba abin da ke tarewa da shi daga cikin sammai da ƙasa fil izzati ga kuwa da ƙarhi. In indakum min sultanin, ku masu cewa waɗannan suna da wani iko har suna ceto gare ga Allah, kuna da wata hujja? Allazi taquluna, wa abin nan da kuke faɗa, kuna da wata hujja? Ko ataquluna Allah ma la ta'lamun, kuna faɗin abin da ba ku sani ba ku jingina ga Allah, daidai ne? Ku kuma ba annabawa ba, ba kowa ba. To qul.
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Ka ce musu innal ladhina yaftaruna Allah al-kadhib, waɗannan da ke ƙaƙa ƙarya su jingina ga Allah su ce waɗannan waliyai ne suna iya yin kaza, suna iya kaza, su ƙaƙa ƙarya su jingina ga Allah bin nisbatil walad, su jingina ɗa gare shi li sharika hudan shi tarewa da shi ga izza, ko kuma su ce yana da wani abu, la yublihuna, ba su samun babban rabo, la yasbuduna, ba su arziki. Idh istanadu ila gairi qawiyyan, sun dogara zuwa ga wanda bai da ƙarfi. Wa talabun nasar, sun nemi taimako, wal wilayata da wal icci min gairi azizin, daga wanda yake ba azizu ba ne, ba mai ƙarfi ba. Wa laysa lahu min al izzati shay'un, kuma bai da komai na izza. Wa taraku Allah, sun ka bar Allah alladhi lahu al izzatu jami'an, wanda yake shi adda izza gaba ɗai. Fala falaha lahum, saboda ka tunda sun ka bar Allah sun ka koma ga wanda bai da komai, to ba su da babban rabo. Kun gane? Yau kun gane abin da annabawa awwali yayi. To ci gaba.
متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
To akwai wani abu, in mutum waliyin Allah ne ya samu wata dukiya ko wani abu, an Allah ya amshe ta, ya yi mai azaba, wannan ya jawo hankalinsa ne don ya komo ga hanya, ba aibi ba ne, wata ni'ima ce. Amma wanda za a yi wa wannan shi bakin ciki shine ba waliyi ba. Kun gane? To ina ne? Mata'un an fi duniya, wato shi duk abin da kuke samu na jin daɗin duniya ɗan jin daɗi ne kaɗan na duniya. Ya tamatta'una bihi, suna jin daɗi da shi muddata hayatin, lokacin rayuwarsu. Wa zalika laysa bi falahim, wannan ba shine babban rabo ba. Thumma ilaina marji'un, bayan haka nan sun ji daɗin duniya, makoma su gare mu take, bil mauti, da mutuwa. Thumma nuziquhumul azaba shadid, sannan mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani ba da mauti, bayan mutuwa. Wala yastati'u hadun an yashfa lahum, ba mai iya ceton su abin daga Allah, bima kanu yakfurun, don abin da sun kazan suna yi na kafirci. Ai bi kubrin, saboda kafircin su, bi nisbatil izzati li ghairi mahalliha, domin sun jingina izza ba inda take ba. Wa talabin nasara, sun nuna wato neman taimako mimman la yaqdiru an yansura nafsu, ga wanda yake ko kai ne ma bai iya taimako. To amin. Rashin sanin wannan sura, wato rashin sanin fassarar wannan sura da shi ke sa rikicewa. Yau nawa ga wata?
24 ko?
Cikin gidan sun ba da naira 130 taimako.
To Allah ya taimake su.
Shine Alhaji Muhammadu Macho Barnawa Kaduna.
To madalla.
Ya azumin mutumin da ya manta da ya sa takardar a bakinsa, ya sa takarda ya tauna ya ƙone ya haɗe.
Ya haɗe?
Eh.
Yana azumi?
Eh.
Ya karya azuminsa, sai dai in mantuwa ya yi, wato sai ya rama kawai. Amma inda gangan ya yi, to sai ya yi kafara.
Menene matsayin hukuncin auren mutumin da ya ba matar shi kuɗi wani tana sana'a, ba ya ba ta abinci wani tana sana'a?
A'a, ba haka an ka ce ba. Ko da ya ba ta kuɗin sana'a kuma sai ya ba ta abinci. Sai dai yana iya cewa abin da ya ba ta ta biya shi. Ba laifi mutum ya ba matar shi kuɗi ta yi sana'a. Amma komi yawan arzikin da ta yi, ci da ita da ita da 'ya'yanta ƙanana wajibi ne a kansa, sai in ya zan su 'ya'yanta sun wadata, ciyarwa ta koma gare su. Ba tilas ne ci da 'ya'yansa ƙanana ba, sai in ba su da. Amma matarsa ko ba ta da, ko da tana da, wajibi ne mutum ya ciyar da ita. Haka nan bawansa ko yana da dukiya, wato wajibi ne ya ciyar da shi, domin dukiyar shi da shi da dukiyar shi don nashi ne.
Wannan shari'a ne.
Eh.
Haka shari'a ta ce.
Eh.
Amma akwai ɗabi'u ga waɗansu daga cikin kabila waɗanda yake haka suke.
Eh. To, a musulunci ya taho don ya ɗebe ma ɗabi'a.
Ɗabi'a ake wannan musulunci kana
Ba ina nuna ma ne cewa an ce akwai wani wuri da ake cewa in al'ada ta zo ta mutane takan zama to shin wannan ya zama to kamar irin wannan?
A'a, wato nan inda ake amfani da al'ada, kamar ka ɗaura aure da mace, sannan an bayan kun daɗe sai ta ce ai baka biya ni sadaki ba, to nan ne za a dibi al'adar ku, shin ranar ɗaurin aure ake biyan sadaki gare ku, ko sai ta komo sai ta zo gida sannan za a yi gidanka sannan za ka abin da za ka biya?
Shikenan.
Nan ne ake amfani da al'ada.
Wannan na tambaya nawa ne ƙarancin kuɗin da za a fitar zakka bana?
Ka gane? To har yanzu muna sauraren kwamiti ba su wada aikowa ba, muna fatan za su kawo.
Ya yi mini waya ya ce
Za su aiko, to madalla, ni ma ya gaya min ya ce za su aiko. Ku yi hankuri kaɗan.
Wata bazawara kenan ubanta ya ɗaura mata aure ba tare da son ta ba. Shin akwai wannan auren?
Sai in ta yarda, in ta yarda shi kenan, in ba ta yarda babu aure. Don ba iya tilasta ta.
Wannan ya tambaya, wannan ya tambaya dan me ba za a yi wa mutanen Libya addu'a ba?
Mutane ana yi musu addu'a.
Ga abin da ya same su.
Abin da ya same su, domin a ce ka kawo mutum ya yi laifi can lokacin da sun kai laifi domin ba kama su ba. Wato son ake a cusa musu laifi na da ganga.
Dan a cuci musulunci.
Ai ba ma cikin Libya sun kai ba. Yaya an kai an ka ƙyale su sun ka to sun ka shiga cikin Libya? Sannan a ce kuma a biyo su nan a kama su. Wannan ƙarya ce, ya saba ma shari'a.
Allah ya sauwaƙa.
Saboda haka wato mutanen Libya kada su bayar, ba daidai ne su bayar ba.
Salati 10 gaisuwa ga annabi.
Malam.
Amin.
Allah Ubangiji Allah mun gode ka.
Amin.
Allah ka tashi ɗauke ka. Ubangiji Allah.
Amin.
Duk wanda ka yi saboda Allah. Da wanda ka yi fi sabilillah.
Amin.
Da masu ba da zakka fi sabilillah.
Amin.
Allah Ubangiji Allah ka taimake su inda bai zata ba.
Amin.
Allah ka taimake su. Allah ka taimake su. Allah Ubangiji Allah ka taimake su. Allah da aljanna makoma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat. وتقضينا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة.
Amin. Amin. Amin.
الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين.
Allah ku shiru. Allah ku shiru. Allah ku
Alhaji Lawal Baloni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Sannan kuma kamin a fara karatu zuwa ga Sheikh Abubakar Gumi, ga zakka na 15,000 daga Alhaji, 15,000 naira daga Alhaji Lawal Baloni. Allah saka masa da alheri. To, Mun san wato sura abin take karantarwa mujadala abin nan jidal abin nan fi tauhid. An yi abin nan Ubangiji sallallahu alaihi tabaraka wa ta'ala yana da abin nan sifofi iri biyu, yana da sifofin rububiyya, yana da sifofin uluhiyya. Sifofin uluhiyya shine an ka aiko manzanni da su. Sannan waɗanda an ka aiko iri biyu ne, akwai annabawa, akwai mursaluna, akwai annabawa. Bayan haka sannan akwai waliyai waɗanda sun ka tsare abin da Allah ya ce. Su ma waliyan kashi biyu ne, akwai khassa, akwai amma. To sannan mun ka ce aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shine abin nan alwali, shi ya zama abin nan a ala cikin auliya da cikin annabawa duka. To shine kenan abin da ya shafe shi duk ya shafe sauran kenan masu wa'azi. Kun gane? To shine muke to ci gaba. Watalu alaihim. Ina alƙalami?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ina gani.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون.
To, wato shugaban waliyai kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama, don shine shugaban saura. An ka ce masa watalu alaihim ay al-kufar, ka karanta mu kafirai annasibina ko annasibina al-izzata li ghairi Allah, waɗanda yake suna jingina abin nan ka ƙarhi ga wani Allah har suna roƙon shi taimake su. Ka ce musu abin nan, ka karanta musu na ba labarin Nuhu alaihi salam ma qaumihi al-kufar, tare da mutanensa kafirai, alladhina nasabu al-izzata li ghairi Allah, wanda yake sun jingina izza ga wani Allah. Iz qala liqaumi, lokacin da shi Nuhu ya ce ma mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, in kana akabura alaikum maqami, in ya zan zamana tare da ku, lufi ma akun zamana da ku tare da ku, wato ya yi muku nauyi ba ku so. Wa tadhkiri bi ayatin lahi, kuma da wa'azin da nake yi da ayoyin Ubangiji, wato shi yayi muku abin nan nauyi. Fa alallahi tawakkaltu, to ga Allah ne dogara. Fa ajmi'u amrakum, ku tara al'amarin ku, ay azimu ala amrin taf'alunahu bi, ku abin nan ku taru ku yi niyya bisa ga al'amari wanda za ku yi min, wato na kashe ni, wa shuraka'ukum, da ku da abokan waɗanda kuke bauta ma. Kun gane ko? Wawu bi ma'ana ma'a ma shuraka'ikum alladhina tazunnuna bihim izza, wanda kuke yi musu tsammanin akwai izza gare su. Wa innahum yansurunakum, za su taimake ku. Kun gane ko? Wa darbu shuraka yadullu ala qillati ahamiyati shuraka'i min alladhina ko min shuraka'i, wato kenan ba damu da su ba. Min alladhina ya'buduna, wanda yake suna bauta masa. Thumma la yakun amrukum alaikum gumatan, sannan ko komai za ku yi bayyane, kada ku yi ɓoye. Ai masturan, kada shi zan boyayye. Bal azhuru, ku bayyana shi, wa zahiruni bihi, kuma ku hito min abin da mai muqabala. Thumma qadu ilayya, sannan bayan kana ku zarce ga halaka ni, fi ma aradtum, ga abin da kun ka nema. Wala tunzirun, kada ku yi min wani jinkiri. Fa inni lastu mubaliyan, ni ban damu ba, li'anna waliyallahu, ni domin waliyina Allah shi mai taimako na, wala kul izzatu, shi adda izza jami'an gaba ɗai. Wa man istanada ilaihi fala yakhafu shay'an, duk wanda ya dogara ga Allah to bai tsoron kowa. Saboda haka abin nan, akwai wani malami garin ku abin nan Bamalli, wai abin nan yana wa'azi yana kahirta mutanen gari. Saboda haka sun kace baƙo ne, shekara shi 40 Zaria, a kore shi. Nace sai a gama da Bamalli.
Malam, da ka ce wani gari ne.
A tun da kai ba Batsari kake ba, sai a gama da kai kenan.
Shi wannan malami aka ran kallon ya ce a Najeriya shi kaɗai ne musulmi.
A'a.
A abin da yake magana kenan.
To ba sai a tambaye shi ba, ai wannan daban.
Ai mai tatsi ne ne.
A'a, ko dai mai tatsi ne a jawo shi abin ai da za a shirye da mutane.
Sai a shirye da shi ba a kore shi.
Shi ba mallan zai jawo shi ko kuwa?
Eh, ba malli a in ba an ya bari an kore shi har shi zai hita zuwa malle. Eh, to ci gaba. Fa in tawallaitum.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
To fa in tawallaitum an tadhkiri, in kun ka kauda kai daga wa'azin da nake muku. Fa ma sa'altukum min ajrin, to ban tambaye ku abin ba wai abin da yasa ba ku son wa'azi na, wato abin nan ba cewa ne ku kawo min wata ijara don in karantar da ku, balle har ku ji nauyin ta ku ce ba ku so. In ajri illa ala Allah, wato sakamakon aiki na ba akan kowa yake ba sai ga Allah kawai. Wal hal umirtu an akuna min almuslimin, kuma ni an umarce ni in zan cikin masu miƙa wuya, alladhina qadu lillah, wanda sun ka jinginu ga Allah, sun ka mai da al'amari ga Allah fi ibadati, ga bauta masa. Ai umirtu an akuna wahida minhu, an umarce ni in zan ɗaya daga cikin su. Walastu alaihim bi malikin, ba ni ne sarki gare su ba. Wala ahmilahum ala shay'in wa ana minhu bari'un, kuma ba zan ce ku yi wani abu ba alhali ni ba abin nan nake yi ba, na baranta da gare shi. Ai idza tawallaitum, in kun ka kauda kai an tazkiri, wato daga wa'azin da nake muku, lakum ma'a kulli hadha, wato tazkiri lakum ma'a kulli hadha, tare da dukan wannan na cewa ba ni ba ina neman wani ijara da gare ku ba, kuma ba sa ku nake yi ina kallo na zan helama akan ku ba. Duk da haka wata wallan kun ka ba da baya, fala taduruna illa anfusakum, ba ku cutar kowa sai kanku. Kun gane? To ci gaba. Fa kazzabuhu.
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Fa kazzabuhu, sai duk da haka da wannan magana tashi duka sun ka ki karɓa, suka karyata shi. Fa najjaynahu wa ma'ahu, sai mun ka tsar da shi tare da waɗanda sun kai imani tare da shi fil fulki, cikin jirgi. Wa ja'alnahum khala'ifa, mun ka sanya su bayan mun halaka waɗancan sun ka maye su ai masu mayewa cikin ƙasa. Wa garaqana alladhina kadzabu bi ayatina, mun ka nutsar da waɗanda sun ka karyata ayoyinmu, mun ka nutsar da su bi tufan, da ruwan tufana. Wa ma nafa'atuhum quwwatun, ƙarhin da suke gani gare su bai amfane su ba. Wala shuraka'uhum, kuma waɗanda suke gani kamar za suna da abin bautawa su ne, suna tara su da Allah, suna tsammanin suna da izza, ba su amfane su bi shay'in da komi, anil halaki, daga barin halaka. Fanzur kaifa kana aqibatul munzirin, kadibiyar da ƙarshen waɗanda ake wa gargaɗi ya zama. Munzari ne waɗanda ake wa gargaɗi, duk wanda an kawa gargaɗi yake karɓar gargaɗi to asalin sa halaka, wato ƙarshen sa halaka. Kun gane ko? Min ihlakihim li adam imanin, domin halaka su don rashin imanin su, wa adam muqaddatin alal idraril ala idraril munzirin, kuma wannan ya nuna ba su da iko ga cutar da masu yin gargaɗi, bil kasri munziri masu gargaɗi. Wa kadhalika yakunu amruka, kai ma Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka al'amarin ka yake. Wa amru qaumika, haka nan kuma al'amarin mutanenka, alladhina yukazzibunaka, wanda ke karyata ka, wato kenan ƙarshen su za a halaka su. Kun gane? To ci gaba.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
To thumma ba'athna min ba'dihi, wato sannan mun ka aiko bayan Nuhu, mun ka aiko rusulan, wasu manzanni, ila qaumihim, zuwa ga mutanen su, kamar yadda an ka aiko Ibrahim da Hud da Salih. Faja'uhum bil bayyinati, sun ka zo ma mutanen su da hujjoji kuma da mu'jizoji bayyanannu. Fama kanu liyu'minu, amma mutanen nan Ba su zan za su imani bi ma kazzabu bihi min qawli, dan abin ƙaryatawa da sun kai gabanin haka na, ai qawla ba'athir rusuli ilaihim, wato sun ƙaryata gabanin abin da sun ka aikata gabanin aikawan manzanni, li da'awatihim ila al-imani sahih, domin in mutum ya san gaskiya ya kibinta, to yana da wuya shi kuma shi koma gare ta karɓa. In mutum bai sani ba kuma iyakar gaskiya shi kenan aka nuna masa, nan da nan zai karɓa. Amma in ya san dama ƙarya shi ke yi, to ko duk yadda an kai, wato yana da wuya ya saki.
Wannan fa ma kanu liyu'minu bima kazzabu bihi.
In yawa sun ƙaryata ƙarya, sun ƙaryata gabani, to su koma gaba su yi imani yana da wuya. To ina ne?
Kazalika na
Kazalika naba'u, kamar dai yadda muka halaka waɗancan koko muka hana su imani, haka wato muke sawa rufi ala qulubil mutadin, bisa ga zukatan masu ƙetare hadi, ay azalimin azzalimai, alladhina yansibuna izzatan li ghairillahi, wanda yake suna jingina wa ƙarhi ga wani Allah. Fala yufiquna, ba su iya falkawa, wala yatafakkaruna, ba su iya tunani, liyarji'u an zalika, ba su iya tunani balle su komo, hatta ya haliku, hasu halaka. Wala tanfa'uhum shuraka'uhum bi shay'in, kuma waɗannan da suke tsammanin waliyansu ne suna taimakon su, ba su iya amfanin su da komi. Kama fa'alna bi ha'ula al'umma, kamar yadda mun ka aikata ga waɗannan al'ummomi allazina kazzabu rusulan, sun karyata manzanni ba da nuhin, bayan Nuhu, haka na kenan naka za mu yi musu. Kun gane? Summa ba'athna.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
To summa ba'athna min ba'dihim Musa, sannan bayan waɗancan annabawa mun ka aiko Musa bayan su da Harun, mun ka aike shi ila fir'auna mala'ihi, zuwa ga fir'auna da shi da majalisar shi, shine ru'asa qaumihi, bi ayatina, da ayoyin mu tara na mu'jiza. Fastakbaru, sai sun kai girman kai, anil imani biha, sun ka kin imani da su. Wa kanu qauman mujrimin, alhali sun mutanen fir'auna sun zan mutane masu laifi, muznibi, masu zunubi, bi fil jara'im, da aikata laifuka, wa ta'azumi bi quwwatin, kuma suna neman suna nuna wa girman kai saboda wai suna da ƙarfi. Wa nisbatul izzati ila ghairi mustahiqa, kuma suna jingina wa ƙarfi ga wanda bai cancanta ba. Falamma ja'ahumul haqq.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
Falamma ja'ahumul haqq, lokacin da gaskiya ta zo musu, min indina, daga wurin mu, inji Ubangiji, qalu, sai suka ce, inna hadha lasirun mubin, wannan lalle sihiri ne bayyananne, ai bayyinun zahirun. Sun kaki. To ci gaba, qala Musa.
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
To qala Musa, sai Musa ya ce, ataqulu lil haqqi lamma ja'akum, za ku ce ma gaskiya wadda ta zo muku, ku ce annahu sihirun, ku ce sihiri ne, asihirun hada, wannan shi asihiri, sanda ta tashi ta canye sandunan ku da komi, wannan shi asihiri. Wa qad ablaha man ma ata bihi, alhali wanda ya taho da wannan abu ya sa ya ci nasara. Wa abdala sihirar sahara, kuma ya bata sihiri masu sihiri, sannan ku ce duk da haka sihiri ne. Wala yublihu sahirun, masu sihiri ai ba su cin nasara. To yaya ni ci nasara kenan, wannan shi asihiri? Qalu.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
To qalu, sai suka ce ma Musa, ajitina litaltafitana an amma wajana alaihi abana, ka zo mana don ka karkatar da mu daga abin da mun ka iske ubannin mu akai. Wata kun lakum al-kibriya fil ardi, zan abin nan girma a cikin ƙasa ya zangare ku da kai da ɗan uwanka, wato kenan ku zan ku ne sarakunan Masar. Wa ma nahnu lakum bi mu'minin, mu ba mu zan masu imani da ku ba har abada, musaddiki ba mu gaskata ku.
Kun ga sun mai da abin siyasa kenan. To, wa qala fir'aunu.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
Wa qala fir'aunu, sannan fir'aunu ya ce ituni bi kulli sahirin alim, ku zo min da dukan mai sihiri wanda ya san sihiri, fa'iqun fi ilmi sihiri, tunda kun ce wannan sihiri ne, duk ku kawo wanda iya sihiri duka mu yi muqabala. Falamma ja'a sahara.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
To falamma ja'a sahara, lokacin da masu sihiri sun ka zo, qala lahum Musa, sai Musa ya ce musu ba da ma qalu lahu imma an tulqi wa imma an nakuna hal mulqi. Su suka ce masa ko dai ka jefa ko mu fara jefawa. To sai ya ce ku jefa. Alqu, ku jefa ma antum mulqun, abin da kun kaza masu jefawa yanzu kamar da walakanci, ku jefa abin da aka gare ku. Falamma alqaw.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Falamma alqaw, lokacin da sun ka jefa sandunan su da yaggon da aka gare su, qala Musa ma ji'tum bihi, mi kuka zo da shi? Wato ma ji'tum bihi sihir, abin da kun ka zo da shi shi a sihiri, ko kuma abin nan a sihir, ma ji'tum bihi a sihir shine sihiri. Innahu la innahu ko inna Allah sayubtilu, Allah zai bata shi, wato zai shafe shi. Inna Allah la yuslihu amal muslimin, lalle Allah baya kyautatawar aiki masu banna. To wa yuhiqqu
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Wa yuhiqqu Allahu al, kuma Allah zai tabbatar da gaskiya shi bayyana ta, bi kalimatihi, da kalmomin bi mawa'idi, da alkawullansa. Walau kare har mujrimuna, ko da masu laifi sun ki, duk da haka dai sai Allah ya bayyana da gaskiya. Fama amana li Musa.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
To ƙarshe dai fama amana li Musa, ba wanda ya imani tare da Musa illa zuriyatu, sai wasu samari min qaumihi, daga cikin mutanen, wato daga mutanen Fir'auna. Akwai waɗanda sun domin su bani Isra'ila nashi ne. To wasu daga cikin bani abin nan mutanen Masar, mutanen Fir'auna sun yi imani yara. Ala khawfi min Fir'auna, amma tare da tsoro na Fir'auna, suna tsoron ma su bayyana addinin su, wa mala'ihin, da waɗanda a shugabannin su. An yaftinahum, wato suna tsoron wato kada Fir'auna ya fitine su, yusrifuhum an dinihim bi ta'dibi, kashi karkatar da su daga addini shi ta azabta su su bari. Wa inna fir'auna la'alim fil ardi, kusani fa fir'auna wato mai maɗaukaki ne ga abin girman kai cikin ƙasa. Ay ardi Misr, cikin ƙasar Masar, yana ganin kenan da abin kogunan da a ciki da menene duk wasu suna tafiya ƙarƙashin sa. Wa innahu la minal musrifin, kuma lalle shi yana cikin masu ay mujawizina al-hadd, masu ƙetare haddi bidda rububiyya, har ya da awa shi a rabbu, shi a Ubangiji. Wa qala Musa.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
To wa qala Musa, sai Musa ce tarminan liqulubihim, wato waɗanda sun ka musulunta don ya natsar da zukatansu. Wa izalatin lil khawfi an, kuma da gusar da tsoro daga gabarin su. Wa sammahum qaumahu, kuma ya ce ya mutane na, domin tunda sun kai imani sun zanna shi min haisu imanihim. Kun gane ko? Sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane, ya ku mutane na, in kuntum amantum billahi, in dai hakun zan kun yi imani da gaskiya, to ku ba tsoron Fir'auna, ku ba tsoron uwayenku. Wa alaihi tawakkalu, ku dogara ga Allah kawai, in kuntum muslimin, in kun zama masu miƙa wuya gare shi, kar ku ji tsoron kowa. Fa qalu.
فقالوا على الله
To idan imani ya shiga cikin zuciya, tsoro sai ya fita daga gare ta. Fa qalu, sai suka ce, alallahi tawakkalna, ga Allah mun ka dogara, ga Allah ɗaya mun ka dogara. Ba su ce tawakkalna alallahi ba, sai suka ce alallahi tawakkalna, ga Allah ɗaya mun ka dogara. Rabbana, ya Ubangiji mu, la taj'alna fitnatan liqawmi zalimin, kada ka sanya mu fitina ga mutane azzalumai, kada ka ba su iko akan mu har shi zan wasu sun kasa shigowa musulunci, don kenan shi a fitina. Mu kan mun imani, mun yarda da kashi, amma kuma kada wannan ya zama sanadin wasu kasu shigo. Ai la tuzhirhum alaina, kada ka rinjayar da su akan mu, fa yazannu annahum ala haqqi, sai zato suna gaskiya, suna akan gaskiya. Fa yabtununa bina, wato su dora kawo fitinu gare mu. Wa na fa yabtatinuna bina, wato su fitinu saboda mu. Wa najjina bi rahmatika.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Wa najjina bi rahmatika, Allah ka tsare da mu da rahmarka, min alqawmil kafirin, daga mutane waɗanda aka kafirai. To.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأا لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
To da abin yayi tsanani, wa auhayna ila Musa, mun kai wahayi zuwa ga Musa wa akhi, da shi da dan uwansa Harun, an tabawwa aliqa kuma bi Misra buyutan, wato abin nan ku shirya wasu gidaje cikin Masar, wato abin nan saboda mutanen ku, wato ki zan cikin kuke sallah. Waj'alu buyutakum qiblatan, amma ku sanya gidajen ku su zan alqibla kenan, daga cikin gidaje kuna sallah kuna fuskantar alqibla. Ba su iya bayyanawa. Musallan tusalluna fi, wanda yake kuna sallah ciki, litamanu min al-khawf, don ku amince daga tsoro. Wa kana fir'aunu man'ahu min as-salati, shi fir'aunu ya hana su yi sallah. Kana qiblatuhum min hiya al-ka'batu, al-qibla su ita ce Ka'aba, domin jikokin Ibrahimu ne, qiblatu Ibrahim. Wa qila kana Baitul Maqdis, domin wato abin nan suna ganin kenan abin nan tabutu na abin nan, amma ba kai ga tabutu ba. Wa aqimu salata, ku tsaye da sallah, ay atimuha, ku cika sallah. Wa bashiril mu'minin, kuma an kace ma annabi shi ko an kace ma Musa shi yi bushara ga mu'minai bin nasar, da taimako, wal jannati, da samun aljanna. To ci gaba.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
To ga addu'ar da Musa ya yi musu. Wa qala Musa, wato Musa ya ce, lamma atabil mu'jizatil bahira, lokacin da ya tawo da mu'jizoji waɗanda yake bayyanannu, wara alqauma yusirruna alal kufri, yaga kuma mutane sun ci gaba da kafircin wal ina tsaurin kai. Akhadha fi du'a alayhim, sai ya shiga kenan yana yi musu mugunya addu'a. Wa min haqqi man yad'u alal ghairi an yadhkura awwalan sababa iqdamil ghairi alal jara'im. In za ka yi mugunya addu'a ga mutum wanda yake yana laifi, to sai ka ce, ya Allah, wani ga ayyukan da yake yi, na yi masa gargaɗi yaƙi, Allah ka halaka shi. Sai ka ambaci aikin, wato al iqdamu al ghairi alal jara'im allati hiya sabab fi du'a, wanda yake su a sababin addu'a alaihi akan sa. Wala ma kana sababu kufrihim, lokacin da ya zan sababin kafircin su ina da girman kansu, huwa hubbu dunya, shine son duniya, wa zinata, da qawatta. Qaddama hadhihi al-muqaddama, shi Musa sai ya fara gaba ya ce, rabbana, ya Ubangiji, innaka ataita fir'auna, kai ka ba fir'auna wa mala'ahu, da shi da mutanensa majalisar shi, ka ba su zinatan qawa wa amwalan, da dukiyoyi, fil hayati dunya, cikin rayuwar duniya. Rabbana, ya Ubangiji, ataitahum zalika, ka ba su wannan da yudillu an sabi, don su kadda wasu mutane daga hanyar ka ta ƙwarai. Rabbana da mis ala amwalin, ya Allah ka shafe abin nan dukiyoyinsu, yamsaha, wato ka shafe ta zan kasa, washdud ala qulubihim, sannan kuma ka tsananta abin nan danni akan zukatansu, idba alaiha, ka danni akan zukatansu, wastawsi, ka amince, wato har ba za su musulunta ba.
Fala yu'minu, ba za su yi imani ba, hatta yarawul azab al-alim, har su ga azaba mai tsanani, ay al-mulim mai tsanani. Da alaihim, yayi addu'a akan su. Wa amana Haruna, Haruna ya ce amin ala du'a'ihi. Mu ma mun ce amin. Allah ya tsare mu. Qala.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Qala ta'ala, sai Allah ya ce qad ujibat da'awtukuma, lalle an karɓi addu'arku. Fa musu har kenan an ka shafe su, an ka shafe dukiyoyinsu, hijaratu sun ka koma duwatsu. Walam yu'min fir'auna, duk da haka dai fir'auna bai imani ba, hatta adaka hulgara sai da nutsewa ta same shi. Fastaqima, wato sai Allah ya ce ma Musa da Haruna ku dawwama ala risalati, bisa ga ida manzanci, wadda wata da kira, ila an yati humul azaba, har lokacin da azaba za ta zo musu, ku yi ta wa'azi. Wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamun, kada ku bi hanyar waɗanda ba su da ilimi, kada ku bi hanyar su. Fisti ijali, wato ga gaugawa cewa a kawo azaba, ku dai ta yin wa'azi. Kun gane ko? Wato fisti ijali qada'i, wato ga gaugawa, neman gaugawa sauka hukunci na. Waru ya an ruwaito annahu makasa ba'daha 40 sana, shekara 40 yana wa'azi suna hani. Sannan bayan haka nan wannan abu ya zo ga addu'ar da yayi.
Bayan addu'an ne aka shekara 40.
An kai shekara 40, ko kuma bayan da Musa ya ce la wa abin shi Fir'auna ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi.
Daga nan zuwa shekara 40.
Shekara zuwa shekara 40. To.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
To ga wata takarda wato daga Alhaji na Dabo, kana Alhaji Ahmad Cancangi, zuwa ga Malam Abubakar Mahmudu Gumi. Bayan haka ni ma gashi na fidda haƙƙin Allah daga dukiyata na zakka 50,000. Ga bayanin yadda na tafiyar da ita da neman dacewa da sunna. Reshen makarantarmu Abubakar Mahmudu Gumi College da ke Takum, ita ta fi samun rabo mai yawa, 25,000. Malamai 10 na ware musu 3,500. Sannan 2,000 domin 'yan agajin Sultan Bello, 'yan uwana na kusa 15,500. A ƙarshe ina roƙon Allah ya tara mu a cikin gidan tsira tare da kai da mu. Muna fatar Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Amin. Allah ya saka To.
Ga mai musulunta. Dan kai kawo nan.
Yau sannu, daga ina? Eh? Daga ina kake? From where?
From Kaduna State.
From what?
Nasarawa.
Nasarawa. You want to embrace Islam. Alhamdulillah. Islam means submission to the laws of Allah. If you say La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, that means you submit yourself to the laws of Allah brought through Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Say it. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
So from now you are Muslim, and whatever you want to do, you do it according to the teaching of Islam. Alhamdulillah. What is your name?
Sunday.
Sunday Oko. What name do you like to change? To take?
Hamza.
Hamza. So Alhamdulillah. Hamza is your name. Alhamdulillah. These are some books which will help you to read. You go and Alhamdulillah. You go and take it back. So, madalla. To, Su kare.
To a saurara.
To wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, da lokacin da za a amsa abin nan addu'a Musa bayan shekara 40, sai mun ka ƙetare abin bani Isra'ila, mun ka ƙetarar da bani Isra'ila ga teku. Fa arba'un fir'aunu, sai fir'auna ya bi musu, wato don ya cin musu. Wa junuduhu, da shi da rundunarsa, bagayan don zalunci a kansu, wa udwa ko bagayan wa aduwa, wato kenan abin da zalunci. Hatta idza adraka hurgarku, sai lokacin da nutsewa ta riske shi, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Wato wai abin nan lokacin da ya ga nutsewa ta same shi, sai ya ce yayi imani annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila, ba abin bautawa sai wannan da bani Isra'ila sun kai imani da shi, wa ana minal muslimin, kuma ni ina cikin musulmi. Kariha an tanaluhu rahma, yana kyamar ko wato kuriha an tanalu kima, an kyamar wato rahma ta same shi. Taba Allahu ala fami, sai Allah ya rufe bakinsa da laka, kama tubi ala qalbi, kamar yadda an rufe bakin zuciyarsa bi kufri, da kafircinsa. Min qaulihi ta'ala wa qalu qulubuna gulfun bal taba Allahu alaiha bi kufrihim. Wato ba an yi musu wa'azi sun kace zukatansu abin nan an lulluɓe su ba, haka nan wato Allah ya lulluɓe su da kafircinsu. Qala ta'ala, Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marratin wa nadharuhum fi dughyanihim ya'mahun. Matukan mutun ya san gaskiya ya ƙi imani da ita, to ko ya so daga bashi imani da ita yana da wuya, domin za a rufe zuciyar shi. Wakila an ce innahu lam yuqbal minhu, da ya ce amantu billazi amana bihi banu isra'ila, ba karɓan masa ba, li'annahu lam yuthbit risalata Musa al-mursal ilayhi, bai ce la ilaha illallah Isa Musa rasulullahi ba. Don kamar yanzu misali mutum ya ce la ilaha illa, bai ce Muhammadu rasulullahi, bai shiga musulunci ba. Kun gane? Kalmar shahada in ya mutum ya tsaya ga la ilaha illallah ɗai, to bai yi kalmar shahada ba. Tilasta ya ce Muhammadu Rasulullah. Domin in ka ce la ilaha illallah, doka Adam za ka bi ko ta Musa ko ta Isa ko wace za ka bi? Kaga baka ayyana ba, sai wa mutum ya ayyana. Kun fahimta ko?
Ba ya yi zikiri ba?
Eh, zikirin da an ka shafe, in ka yi zikirin Isa daidai ne ko ma ca Kirista kenan.
Wato kowa ya ga azaba ya ce zai yi imani a lokacin, imanin ba zai amfani shi ba kenan.
Abin nan in bai faɗi manzon da yake ƙarƙashinsa ba, bai yi imani ba. Amin annahu lam yuqbal minhu annahu lam yuthbir risalata Musa, bai tabbatar da manzancin Musa ba, al-mursal ilaihi, wanda anka aika zuwa gare shi. Kama la yadkhulu ahadun al-islam, kama mutum bai iya shiga musulunci al-yawma yau, illa bi shahadatayn, sai ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, wa huma la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kun gane ko? To ina wa qala lahu, wato bayan haka nan sai Musa ya ce ko Allah ya ce mai Fir'auna al'ana.
آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
To sai aka ce mai Fir'auna al'ana, yanzu kake ce ala ka amantu billazi amana bihi banu isra'ila wa qad asaita qabla, alhali ka saba, kai ka doge akan abin nan sabawa, wa kunta min muslimin, ka zan cikin masu barna bil lalika da bataka wa ilalika da batarwar da kake yi min al iman, daga imanin mutane, sai yanzu. Fal yawma nunajjika.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
To fal yawma nunajjika min al bahr, yau za mu shidda kai, za mu tsamar da kai daga teku, bi badanika, da jikinka, ai jasaduka alladhi la ruha fihi, domin ya tafi da cewa shine abin nan, shine rabbu, ubangijin komi. To ko ka mutun nan za mu fito da kai don kada mutane su yi tsammani ka tafi ka ɓoye, wato kana nan da abin nan ƙarhinka na tsirarwa. Litakuna liman khalfaka ayatan, don ka zan aya ga wanda abba ya gare ka, ai abin nan Ibratan shi zan abin kula, ka zan abin kula, fa ya arifu ubudiyyataka, su gane kai bawan Allah ne, ba Allah ba. Wala ya qadmu ala mithli filika, kun ba za su gabata ga irin aikin ka ba. Wa an Ibn Abbas, an rawaito daga Ibn Abbas, anna ba'al bani Isra'ila shakku fi mauti, wasu bani Isra'ila sun shakka ga mutuwar shi, sun kace ko dai ya mutu ko dai bacewa ya cikin ruwa. Kun ga kenan jahilan su ne. Fa ukhrija lahum liyarahu, sai an ka fito musu da shi don su gan shi. Kuma har yanzu yana nan, ni na gan shi.
Shekara 5000 da suka wuce.
Yana nan. Shina nan a cikin abin nan museum nasu. Sun ma'aƙaba ala ƙisati ihlaki fir'auna fa qala, ga ƙarin abin nan taqib bayani ga mutuwar shi, wa inna kathira minan nasi an ayatina lagafilun, wato masu yawa daga cikin mutane, wato abin nan su ne kafirai, an ayatina lagafilun, kuma masu shagala ne daga ayoyin mu, fala ya tabiruna biya, ba su kula da su, li ya'rifu anna al-izza lillah, don su gane cewa al-izzata, wato abin nan ɗaukaka ko ƙarfi ga Allah yake jami'an gaba ɗaya. Fa ya tamidu alaihi, balle su dogara ga wannan. Wala ya khafu ahadan, ba su tsoron kowa fi ibadati, ga abin ga bauta masa. Wato domin sun tabbatar da izza ga Allah, to za su abin nan za su dogara ga Allah kenan, su ba za su tsoron kowa ba.
An ce kuma ɗan ƙarami ne ko?
Eh?
Ba da girma da yawa.
Bai da abin nan, bai da girma.
Kamar mace ne.
Eh. Ka gan shi dan cikin dan abin nan dan akwati.